Tausayi kenan? Suleiman ɗan uwanmu ne amma yayanmu yayanmu ne. Anty Riyaf, kina kallon irin zaman da ake da matarsa, ita da ya dace a ce ta ja mu a jiki a matsayinta. Ita ke wulaƙanta mu. Ba mu ba ko mama don ta san kokawa da ita ba riba yasa take gaishe ta a mutunci. Amma ina ce a gabanki Malika ta ce Nihat ta kalli tsabar idon mama don ranta a ɓace da tunanin mijinta ya fita da ke. Ta yi mata mugun baki. Mahaukaciya ce ita, take ci tana sha tana sutura da jikinta, tana kwanciya a kan lokaci ta tashi a kan lokaci. Mahaukaciya ce ita, san nata dangin ta san ana zumunci da juna da namu ne ba za ta iya ba. Maimakon ki taya mu ihun murna Anty Riyab, sai ki nuna ɓacin ranki. Malika ta ce ke Zara'u. Zara'u ta fashe da kukan da ta jima ba ta yi ba tun rasuwar ɗan uwanta, don ita ɗin akwai taurin zuciya, ta ce Zara'u me? Tunda yaya rasu tashin hankalina da tunanina shine za ta yi nesa da mu bayan a zuwanta muka haɗu muka zama mu huɗu. A inda muke kwana take kwana, mu kwaɓa kwaɓinmu mu ci tare. Kina gani tare da ita muke hirar mu mu sha hirarrakin mu. Idan ba mu da lafiya ko mama ba ta kuka, amma ita sai ta zauna ta riƙe hannu tana kuka. Malika, za ki ce min a matsayin matar yayanki kaɗai kika ɗauki Rahabatullah? Lalla ta zaro ido tana sake riƙe baki tana kallon Zara'u da kallo irin na kin mutu, kin mutu kin lalace anti. Anti ce kika kama sunanta haka? Zara'u ta ci gaba da faɗin sai ta idasa kashe min dukan wani farin ciki na da ta ambaci Suleiman, da ma shi aka aura mata. Da shi kenan sai dai ta dawo ta dinga kawo mana ziyara duk da mama ba dawwama za mu yi a nan ɗin ba. Da shi kenan sai dai a bar mama da waccan munafukar da burina shine na same ta a wajen da babu wanda ya isa da ni, na karkata kanta gefe. Shine ita Anty Riyab take kukan an aura mata yayanmu. Kina tunanin ko tsoron Niyat take ji? Ai idan har Anty Riyab ta ji tsoron Niyat zan ce da ita sorry ɗinta. Ta ƙarashe tana kafe Riyab ɗin da kallo wacce ta zaro idanuwanta mamaki na neman hallaka ta. Malika jiki a sanye ta maido dubanta a kan Riyab ɗin ita ma tana matsawa daga kusa da ita kaɗan, muryarta a matuƙar sanye ta ce wai haka, wai kina ji yayanmu kika tsana haka ne? Riyab ta ji kanta na sara mata tana kallon su Lalle da ke jikinta ta ɗago kanta tana kallon ta ita ma a hankali ta ce kai Anty Riyab, wai kin tsani baban Jiniyo? A hankali ta furta ya salam, ta sake kafe su da ido tana girgiza kanta, haka kuma ta ringa yi wa kanta tambayar ga kuma 'yan uwanta da take ji har ƙasan zuciyarta sun sako ta a gaba yau da irin wannan tambayar. A hankali ta ce me yasa za ku min haka? Malika ta sake kwashashaɓe fuska tana faɗin anti ki ba mu amsa, ki amsa mana kin tsani farin cikin mu ke ma? Subhanallah ta faɗa muryar tana rawa ainihin kafin ta kafe Zara'u da ido tana faɗin kin san wace ce ni? Zara'u wace ce ni? Zara'u ta ɗan matso kusa da ita sosai ta ce ki ba mu amsa Anty Riyab, kin tsani bangonmu ne ko yaya? Zuciyarta ta wani irin dira ta buga wani mahaukacin tsalle ta doki gaban ƙirjinta leɓenta na rawa tana kallonta ta ce Zara'u tsoronsa nake ji. Ido suka zaro su biyun, Malika ta ce tsoron wa? Yayanmu? Zara'u ta ‘yar dariya ga kuma hawaye tana girgiza kanta ta ce ki rasa me zaki ce sai tsoron yayanmu kike Anty Riyab, ki rasa wa zaki ce kina jin tsoro sai yayanmu. Lalla ta juyo a zabure tana kallon Zara'u ta dafa baki haɗi da faɗin inna lillahi anty Zara'u, yau kika kama sunan maman bawan Allah kai tsaye. Kuma yanzu kika ce a rasa wa za a ji tsoro sai yayanmu, gaskiya bari na tafiya ta. Na zata ma ko kun siyo wani abu ne ban sani ba a hanya za ku laɓe ku cinye na biyo ku. Ashe ku abin da za ku laɓe kuna cewa kenan salon a kama da ni a haɗa da ni, gaskiya sai an jima.
Zara'u ta rab da hannunta tana maido ta kusa ta ce, Za ma ki yi sai an gama komai da ke, don idan kika faɗi har da ke aka yi, billahi lazi yayanmu ya haɗa mu ya daka mu a turmi a wuta. Malika kam hankalinta a kan Rihab da ta maida bayan ta jikin gado ta jingina ta lumshe idanuwanta. A hankali ta ce, Anti Rihab, ki sani cewa bawa baya tserewa kan tsarawa kansa ƙaddara a duniya. Haka kuma idan har shi ɗin mai tawakkali ne, ko me ya same shi zai yi haƙuri ya bar wa Allah da ya ɗoro masa kafin ya fi shi, domin ya fi shi sanin abin da ya cancanci rayuwarsa fiye da shi kansa. Anti, mun sani abin da gigita ƙwaƙwalwa idan aka duba al'amarin akwai rikitarwa, amma anti, idan kuma aka duba mu musulmai ne, jajanta abin ma yana iya kai mu fara kauce hanya bayan alkhairi ce hamdala za mu yi ba kuka ba. Zara'u ita ma ta matsa a hankali ta ce, mu muna son ki, muna farin ciki da sake zamowar warki ta mu har abada insha Allah. Allah kuma mu za mu taya ki yaƙi da koma waye anti. Sanyi take ji a zuciyarta idan tana magana da su. Sosai take jin farin ciki samun su a gefenta. Sukan hana ta shiga halin kaɗaici ko dogon tunani. Tana sakewa ta bararraje da su kamar shekarunsu ɗaya bayan ta ɗan girme su. Don haka sanye ta ce, ta ina, ta yaya zan iya jan kokawar abin ne? Ta sake lumshe idanuwa tana kalamansa cewa a yanzu shine damuwarta, domin idan ba mai rabawar ta sake ɗaukansa ba ya zame mata ƙarfen ƙafa. Gaban goshinta ta dafe tana faɗin fitina ke tattare da shi.
Rigima ta cika sautin shi. Tun ranar da na yi waƙa a gabansa nake tsoron idanuwansa. Har yanzu kallon nan da shi yake bi na na tsana. Tsana ce? Jin haushi ne? Mamakin mace na waƙa a gaban maza ne ko yaya? Na jima ina son fassarawa har na zubar na fuskanci rayuwata. ‘Yan uwana, yaya zan iya da ita? Ita fa na kula ta fi ƙaunar dambe a kan aiki da hankali. Ciwon kai za ta yi, za ta haddasa min fa. Malika ta sauke ajiyar zuciya na ganin sun fara ɗan tankwasa ta, ta ce, sai ke ma ki haddasa mata wallahi. Yayanmu kuma kin san shi Ustaz D baya son harkar kaɗe-kaɗe. Na tabbata a lokacin haushi ne ya ji, amma kuma yanzu ina ga ko du tunani ne kike, ko har yanzu irin hararen naki yake yi ne ko yaya ne. Amma dai ko ma me, ai sai dai ya haɗiye zuciya anti, an gama mai wahalar. Kin ga anti, bari mu je mu haɗo miki wani abin taɓawa mu zo mu more abinmu. Daga haka suka shiga sauka a gadon da zumuɗinsu suka fice. Da kallo ta bi su kafin take lumshe idanuwanta a hankali ta furta, ba za ku gane ba. Ta yaya za mu yi zaman aure da shi? Ta ina hakan zai iya faruwa? Sirikina ne fa. Ita dai tana kwance nan ko jiniyo ba ta nema ba barci ya sace ta. Domin ko dawowa ma ba ta sani ba. Kawai maman da ke falo zaune da umman su ta hana a tashe ta, ta ce a bar ta ta huta. Zantawa suka yi su su uku har da inna. Umman su ta ce, ina ce a nan za ta yi zama har ta gama wankanta.
Mama ta yi murmushi tana girgiza kanta ta ce, ta ce ɓangaren ta take so, kuma kin ga cewa ta yi na zo da yarinyar. Yaya zan yi wa 'yar jaririyar yarinyar da ba lafiya gare ta ba, tana buƙatar kulawar mahaifiya da kuma ingantaccen nonon mama ko don a samu tallafin ƙarin ƙarfin jikinta. Umma ta yi murmushi ba ta ce komai ba, mama ta kalle ta ta ce, Umman su ba ki fa ɗauki 'yar nan ba fa. Umma ta dubi mama tana faɗin, kai Rahama, ke kam yaushe ma aka yi haihuwar ne, zan ɗauke ta mana. Mama ta ce, a'a fa ummansu, kar a riƙe abu a rai, a yi haƙuri ko ma menene, ba ga mijin a cinyarki ɗare-ɗare ba, kuna zantawa bayan dare ya tsala. Ummansu na ce inna za ta koma ɓangaren su ta yi mata wankan jegon ko?
Duba fa haihuwa ce ta farko ko ta biyu yaran nan yanzu sai an tsaya a kansu. Idan ba haka ba sai ki yi wankan yadda ya dace ko kuma ke kike zuwa. Ummansu ta ce wa ni? A'a sai dai innar kawai. Inna a tsorace ta ce ni kuma Umma? Irin yadda ta yi nan sai ya baka dariya. Don ita a duniya a gidan nan idan akwai wacce ke sake tuna mata ita 'yar aiki ce ba komai ba to matar Alhaji ce. Sama tana ta sakewa ko da yaushe sai ta nuna mata iyakarta. Umma ta 'yar dariya tana faɗin kin ga mamansu abin da zai gyara kowa ya dace a yi ba za a biye mata ba. Ina ga ta dawo nan ɓangaren. Ta haka idan inna ta ɗora ke sai ki ba ta umarni ta tsaya a mata da kyau wankan. Sannan za ki fi kula da lamarin jaririyar nan. In ya so ita maman mijina sai a shirya ta a miƙa ta ɗakin ta can ɓangaren marigayin ko yaya ne. Kin ga wancan ɓangaren ma da ke rufe ba ga kuma a ɓangaren nasu ma da ɗakuna huɗu ne. Ai ko can ɗin ya wadace su rayuwar duniya dai ba ta ƙiyama ba. Mama ta ce, Ummansu kina tunanin maman miji za ta iya haƙura da rigimar nan nata? Da na so ta warware ta saki jikinta sosai ko zuwa bayan bikin nan ne sai a zuba mata kayanta a koma ɓangaren da zai fi kwantar mata da hankali don kin ga ɓangaren can nasu fa da marigayi rabonta da wajen tunda aka fitar da gawarsa. Komanta sai na ce na je da su Malika muka ɗauko. Yanzu haka da suturinta a can da bata ɗiɗɗinka ba ta ƙi ta je ta kwaso. Inna ta ɗan gyaran murya tana gyara zamanta ta ce, ni kam da na yi niyyar yi muku katsalandan mamansu da ummansu. Mai zai hana ɓangaren da su marigayi da ubangidana suka yi samartaka a gyara shi a cikin 'yan kwanakin nan kafin bikin suna idan ya so sai baki ɗayansu su tare a ɓangare ɗaya. Idan kuka yi hakan ya gagara ita maman bawan Allah sai ta tare a can ɗin don kin ga ɓangaren fa ɗakuna tara ne a ciki sama da ƙasa kicin biyu bayi huɗu ɗakin abinci kuma guda ne. Idan aka yi ɗan gyare-gyaren da ba za a rasa ba wajen ya wadaci ko mace huɗu ne da 'ya'yanta balle biyu a shawara ta kenan. Don a tunanina idan ya haɗe su za su fi yaɗa kansu kuma ko yaya ne ana iya samun canjin halayya da ita hajiyar. Haƙun inna sai ki ga idan an yi dace an samu daidaiton halayya har ma a mori zamantakewar. Wannan shawara gaskiya ta yi cewar Umma da ke miƙewa da Jiniyo tana mai ci gaba da faɗin. Bari na kai miki shi Rahama sai na je na kwanta na gaji sosai yau ɗin nan. Mama ta amsa ta ta miƙe ta tafi. Ƙarfe 6 na sanyin safiya mama ta shigo ɗakin nasu da sallama a bakinta. Tana ɗan sakin murmushin jin daddaɗa kuma sassanyen ƙanshin turaren wutar da suka saka. Wanda kwata-kwata Riyab ba ta zama lazimi ba ta kunna ba ta zuba turaren da ke tashi a sanyaye. Sannan ta buɗe ɗakin ta saki ɗan labulen tagar mai 'yan ƙananan ƙananan tiloli sosai iskar asubahi na shigowa ɗakin. Hakan ke ba su daddaɗan yanayi a ɗakin nasu. Domin ɗakin akwai girma sosai da sosai. Gadaje ne har huɗu a ciki wanda da farko ba a haɗe yake ba. Ganin shakuwar yaran ta saka aka haɗe ɗakunan uku. Hakan ya sa ɗakin nasu bai da girma da wadatuwa ba. Gaishe ta suka yi banda Lalla da ke gyangyaɗi bakinta a cune. Na hana mata komawa bacci da suke yi bayan ta yi sallar asuba. Ga shi yau Asabar ne malamin Islamiyya ba zai zo da wuri ba, amma sun ƙi su bar ta ta huta da ranta haka kawai. Zama mama ta yi a saman kujera tana sake rungume Taufik da ya farka a bacci.
Tana kallon Rihab da ke ƙara gaishe ta da darajawa sosai. Mama ta ce, to wai me mijin ya yi shi da ba a neme shi ba ne? Umman bawan Allah. Rihab ta sake sa kanta a ƙasa ba ta ce komai ba. Hakan ya sa mama miƙewa tana faɗin, ga haɗin maganin gyaran mama nan an kawo. Kin ga gari-gari tun daga Nijar aka kashi, ina so ki mai da hankali ki murza shi sosai. Sai da mama ta ce abbansa gabanta ya yanke ya faɗi. Domin ta ce an jima zai zo ɗaukansa, kin sani yau weekend da shi yake wuni. Haka kawai sai ta shiga tunanin yaya suka ƙare da matarsa. Ɗan murmushi ne ya subuce mata a lokacin da ta tuna irin masifar da matar take da shi a kan maganar kishiya, balle ita sai kawai ta ringa ayyana ta yi ma ta yi masa duka, shi mai mata yana can yana kuka. Mama ce ta ajiye Taufik saman cinyarta da maganin ta juya tana faɗin, ki kula afka tunani Rihab, bana so, sannan ki ɗan juyo. Sannan ki ɗan juyo jin Rihab ɗin na amsawa da to. Mama ta dubi su Malika da ke ɗan yi wa Taufik wasa suna son tashin sa, tana ƙara jaddada musu kan su fito maza su haɗa breakfast don baƙi. A bar Rihab ta huta ɗan gidan baƙi zai fara ɗauka da.